Bayan gurfanar da Rarara a gaban kotu da hukumar tace fina-finai ta yi sakamakon sakin sabuwar waƙarsa da ya yi na Abba Tsaya da Ƙafarka ba tare da ya kai ma hukumar ta sahale ba. Al'umma masu nazarin al'amuran yau da kullum sun yi tsokaci akan wannan lamarin. Sannan muna ɗauki da dambarwar da ke faruwa tsakanin hukumar tace fina-finai da shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, a satin nan da ya gabata hukumar tace fina-finai ta gurfanar da shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu sakamakon zargin sa da sakin wata waƙa da ya yi sabuwa ba tare da ya nemi sahalewa ta ba. Hukumar ta tace fina-finai dai ta ce ta aika wa mawaƙin takarda akan cewa ya zo ya yi bayani dalilin da ya sa ya saki waƙar ba tare da hukumar ta tantance ba. Amma fa mawaƙin ya yi kunnen uwar shegu da wannan takardar, inda bai zo ya karɓa ba. Yanzu haka dai hukumar ta yanke shawara har ta gurfanar da shi a gaban kotu. Sai dai wasu masana al'amuran yau da kullum masu bibiyar lamuran yau da kullum sun bayyana cewa ƙara ta hukumar ta ci fina-finai a gaban kotu da ta saka Dauda Kahutu Rarara ba komai ba ne tamkar ƙiba ga kunne, inda ta ce tabbas ƙarar Dauda Kahutu Rarara ba zai wato kashe mishi ƙwarin gwiwa ba akan lamuransa. Sa'annan ƙarar da aka yi wa Dauda Kahutu Rarara ba za ta yi tasiri ba kamar yadda suka ambata, duk da yake shari'a mace mai ciki ce, ba a san abin da za ta haifa ba. Amma fa a cikin dalilansu da suka bayar sun ce shahararren mawaƙin siyasa ba mawaƙin fim ba ne, kuma ita hukumar an kafa ta ne domin tace fina-finan Hausa da kuma waƙoƙin fim. A cikin hujjojinsu da suka bayar sun ce Dauda Kahutu Rarara ba ɗan garin Kano ba ne, ita kuwa hukumar tana aiki ne a garin Kano, inda suka ƙara da cewa waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya saki bai ma sake ta a garin Kano ba, yana a Abuja ya sake ta, bayan can Abuja ba a buƙatar tace waƙar kafin a sake ta. Sun dai ba da hujjojinsu mabambanta mai nuna cewa babu wata hujja da za a gurfanar da shahararren mawaƙin a gaban kotu. Amma fa yanzu haka shari'ar tana nan tana tafiya domin an fara sauraren ta. To ko menene ra'ayinku akan wannan lamarin na shari'ar? Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.